بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun kwana biyu ba mu yi wannan littafin ba, amma tana mana da zan yi shine wannan na daga cikin littafai da kusan a wannan zamani da muke ciki ba shi da na biyu, in dai ba wannan littafi na Fatawa Aljalila na wannan na Yahya Najmi, shi ne wanda yake kusan nazir na wannan littafin, wanda shi masail ne manhajiya aka tattara wuri guda aka yi wannan rubutu da shi, kuma muna da matukan ƙishin ruwa da buƙatar shi bila shak. Za mu tashi tambaya ta 39 inda aka tambayi Shekul Fauzan hafizahullah. Ya ƙulu Muhammad Qutb fi kitabihi حول تطبيق الشريعة في معنى لا إله إلا الله، أي لا معبود إلا الله ولا حاكم إلا الله، فهل هذا التفسير صحيح؟ أن تنبي محمد قطب، أن تنبي محمد قطب، أن تنبي sai aka faɗi sunan mutum wanda su malamai sun san wannan da daɗe ne, ana faɗi ka yi tambaya kan halin wane sai a ce ha wannan giba ne, kawai kai tambaya ba suna. To su da suka faɗi suna a gaya mana matsayinsu, ko salaf da suka faɗi suna me matsayinsu. Don haka a duk sanda aka ce an aje ilimi an ɗauko maganar awam za a yi hukunci da ita, an san inda za a kwana. Zamanin da mai ido ya riƙe makaho ya mai jagora, kun san yadda za a yi tafiya. Dole ne masu idanu su za su riƙe hannun makafi. Amma a ce a'a, ai makafin nan ƙwari gare su, suna da ƙarfi, ai ta faɗin falalolinsu, ai yana makahon nan ko an ɗauke wuta ko ba a ɗauke wuta ba zai tafi ya je ya taɓa ƙofa, ya san inda zai buɗe ƙofa, ai wannan makahon shi yake kai kan shi bayi, wannan maka. Don haka yanzu shi zai jama masu idanu ragama. Haka nan duk zaka ji ana juya, ana kalbin haƙa'iq, ana kalbin haƙa'iq. Ga yadda abu yake sai a juya shi. Afa man yamshi mukibban ala wajihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Shi ke faruwa yau. Don haka dai malaman sunna da shari'a su ne za su ja mu gaba a komai. Komai sai a ce ina dalilinka, kawo Allah ya ce, kawo annabi ya ce, kawo aqwal na salafus salih, shikenan ka fita a komai, a komai kawo su sai ka huta. Amma a ce a'a, gaskiyan magana ba za a iya faɗa maka ba ne a ce malaman nan ba su da abin faɗi a nan, su wane ne ke da abin faɗi a nan, za su iya fitowa sarahatan su gaya ma ba, amma lisanu halihim abin da zai ta nuna maka kenan. Malaman nan ku ajiye su, an gama zamanin su, yanzu zamanin kaza ne, yanzu kaza ne zai maka hukunci. Ba ma sakin su a kowane zamani, alhamdulillah, su ne fitullu, fitullu na haskaka al'umma. To ya ƙulu Muhammad Qutb fi kitabihi, wato haula tatbiq shari'a, Muhammad Qutb cikin littafin shi ya ce haula tatbiq shari'a, wato game da tabbaka shari'a na musulunci. Fi ma'ana la ilaha illallah, me ma'anar la ilaha illallah? Sai ya ce ai la ma'buda illallah, babu wani abu da ake bauta masa ya Allah. Wala hakima illallah, ba wani mai hukunci sai Allah. A zahiri aka ce wannan maganar haka take. Malam aka tambaye shi fa hal hadha at-tafsir sahih, wannan tafsirin ya inganta kuwa?
In aka ce la ma'buda, ba a ƙara bi haƙƙin ba fa. La ma'buda illallah, babu wani abu da ake bauta ma a duniyan nan sai Allah. Sufaye sun tafi da wannan ta'arifin. Shekul Islam bin Taimiyya cikin na ji mujalladi na biyu na Majmu'ul Fatawa da ma na farko duk ya warware waɗannan ƙadiyoyi cikin jawaban shi. Kaga mafi sauƙin abin da zaka gane shine coci suna bautan cross, suna bautan Isa alaihi salam. Indiyawa na bautan budansu, wannan gunkin nan. Maguzawa misali da tsumburburansu ko camfe-camfensu ko wasu abubuwa. Musulmi na bautan Allah. Su sufaye sai suka ce dukkan waɗannan abubuwan da na faɗa abu ɗaya ne. Duka. Ba kama isa ba ka bauta ma wani wanda ba Allah ba, ba kama isa ba. Magana kamar na da daɗin ji. Amma suka ce duk wanda aka bauta ma Allah ne a cikin abin. Don haka fil haƙiƙa kana bauta ma Allah ne da yake cikin abin, amma kai mai kallo sai a fassara kana ana bauta ma wani abu a zahiri. Shi yasa ma suke yaban kansu da haka. Menene wa ahyanan tarani ya fil kana'isi sajidan ko raki'an, ko wa ahyanan tarani fil masajid sajidan. Wani lokaci za a gan shi a masallaci yana sujada, wani lokaci gan shi a coci yana ruku'u. Wai duk abu ɗaya yake bauta ba. Ya zai yi haka? Ba zai yiwu ba. To wannan la ma'budu illallah yana ba da wannan dama ga wannan aikin. Shi yasa ta'arifin abu na da fa'ida. Ko ma me ka fara gane me ma'anan shi, ka tsaya akan wannan ta'arifin. Duk abin da za ka yi to ya baka wannan ta'arif. Shi yasa ta'arifi da ya zamo jami'un mani'un shine wanda ya fi zamowa karɓaɓɓe, shine ya hana duk abin da ba shi ba shigowa, kuma duk abin da yake cikin shi ya bayyana. Ala ayyi halin, la ma'budu illallah wala hakima illallah, ba wani mai hukunci sai Allah. Fa hal hadha at-tafsiru sahihun? To a ƙasa akwai alama da aka yi ko? Sai mala yake cewa fi mawdi'aini min al-kitab al-madhkur, wato an faɗa wannan maganar a wuri biyu a cikin wannan littafin da kuka ji an faɗa haula tatbiq shari'a. An ya faɗi wannan magana har sau biyu ne ma. Wa akthar, kai ya mafi, akwai wasu wurare ma na daban a wasu littafan duk ya faɗi haka. Yake cewa unzur, ka duba safaha na 20 da na 21. Wa yuqarriru hadha al-ma'ana aidan fi kitabihi, a wani littafin shi na daban ma ya ƙarfafa wannan ma'anan, yake cewa waqi'un al-mu'asir, wato sunan littafin halin da muke ciki a wannan zamani, shafi na 29. Fa yaqulu, yake cewa walakin li'annahum ay jahiliyatu hadha al-asr kama yu'abbar anha, wato ya ce domin su, sai dai domin su suwa ne, wato yana nufin jahiliyan wannan zamani kamar yadda suke faɗi a ciki. Fi hadhihi al-marra yarfudun muqtada ar-ra'isi li la ilaha illa Allah wa huwa tahkim shari'ati Allah wal imtithal li manhaj Allah. Sai dai wannan mujtama jahiliya ta yi rafadin babban manufa da kalmar la ilaha illallah take hukuntawa. Meye shi? Tahkimu shari'atullah, hukunta shari'ar Allah a gwamnatance fa, ba a jikinku ba. Wannan waƙi ya tabbatar. Abinda suke nufi manufar la ilaha illallah hukunta shari'a a gwamnatance.
Wannan ya sata a yanke mai hannu, wannan ya zina a jefe shi, ya taba aure bai taba aure ba a mai bulala, ya sha giya. Waɗannan hukunce-hukunce na hudud shine suke fasara da hukunta shari'ar Allah a gwamnatance, amma ba a ɗaiɗaiku ba. Kai akan kanka gama hukunta maka shari'ar musulunci a kanka, kai a gidanka da iyalanka, wannan ba shi suke nufi ba su, saboda waƙe iya tabbatar da haka. Walimtithal li manhajillah, da kuma kwatanta manhajin Allah madaukakin sarki. To ka duba kuma shafi na 56, ya ce min kitabina hadha tajidun nas bi akmalihi. A shafi na 56 mun kawo nassin cikakken shi yadda ya kamata, haka muka kawo shi. To mu koma sama. Shekul Fauzan aka wurga ma wannan tambaya, yanzu zai amsa. Aljawab: ma'ana la ilaha illallah bayyanahu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi wa bayyanahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallama. Ai ma'anar la ilaha illallah ba ɓoyayya bace a wurinmu, Allah da kanshi ya bayyana ma'anar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da kanshi ya bayyana mana ma'anar. Qala Allah ta'ala: wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Allah madaukakin sarki ya ce ku bauta ma Allah, suratul nisa'i aya ta 36. Kada ku haɗa shi da kowa wurin bauta. In aka bayyana maka ƙa'ida da kishiyan abin, an bayyana maka abin. Ku bauta ma Allah, kar ku haɗa shi da kowa wurin bauta. Don haka yanzu an gaya maka zabit ɗin abin. Kada kai shirka shine tsayar da tauhidi. To kana ta zo a yanke hannun ɓarawo, kuma lokaci guda kana da ɗan dabaru na layan zana, amma za ka je ka ba da ranka nan a kashe don a yanke hannun ɓarawo a gari, da sunan jihadi kake yi, kuma da layan zana tare da kai, kuma shaidan ya ce kai ne mujahidi. To shine abin da shaidan yake min matasa, sai ya ba su wani yanki, sai ya rufe musu ido a wani yanki. Zuyyina lahum su'a amalihim, an zayyana musu mugun ayyukansu, su su ɗauka daidai ne. Shi yasa za ka yi ka fita daga wannan tazyini da ake yi, sai ka riƙa koma ma alƙur'ani, hadisi da fassarar musulmin farko. To wannan shine babban makari da zai kare ka daga fada mashirme kana zaton daidai kake yi. Aikin ka yi daidai da su, eh to ci gaba, bai yi daidai ba to ƙyale. Wa qala ta'ala: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah madaukakin sarki ya ce mu a cikin kowace al'umma mun turo da wani manzo yana cewa ku bauta wa Allah shi kadai, ku nisanci duk tagut. Magana ɗaya ce ake maimaita mana ta yanayi daban-daban. Bauta ma Allah, kada a mai shirka. Bauta ma Allah, kada a mai shirka. Kadai tashi ba mai kishiya. Wannan shine saƙon tauhidi, ma'anar la ilaha illallah, shi annabawa suka zo. Wannan suratul Nahl aya ta 36 ita ma. Wa qala ta'ala: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Ba umarce su ba, aka yi nafi a nan, duk annabawa ba abin da suka yi umarni da shi illa, to ga wannan za a yi isbati, in ba wannan abin ba to ba fa wani abu. Liya'budullaha mukhlisina lahu, su bauta ma Allah suna masu tsarkake bauta gare shi. Da haka duk abin da annabawa suka zo mana da shi bauta ne, bauta ne da aka umarce mu mu bauta ma Allah da shi. Liya'budullaha mukhlisina lahu din, su bauta ma Allah suna masu tsarkake wannan bauta gare shi. Suratul Bayyina aya ta 5. Wa qaulullahi ta'ala an khalilihi Ibrahim alaihi salam, da faɗin Allah ga badaɗan shi Ibrahim alaihi salam: innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarani. Ni ba ni ba abin da kuke bauta min nan, ba ni ba gumakan nan, kai duk abin da ake bauta ma ni na barranta. Illa allazi fatarani, sai wannan da ya samar da ni,